Suna cikin fushin Allah da ranar gobe alkiyama duk ihun su Allah ba zai saurare su ba. A lokacin da za a ce masa kaka, a irin wannan lokacin da ya kamata a darata shi, a lokacin ya zama mutumin banza, ya zama fitanannen mazinaci, yau da yar wannan, gobe da yar waccan, shine shehun zanin, tsoho mazinaci. Irin waɗannan abubuwa na ƙarancin mutunci da ya fito yana aikatawa, shiga cikin sa'annin 'ya'yanka, jikokinka, kuna rawar da ta saɓawa addininka, ta saɓawa al'adarka. Zaka lokaci yayi da ya kamata ka tuba, ka kiyaye irin waɗannan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Kamar da kuka na sa muku wannan bidiyon, wanda na san mafi yawan ku sun riga ni ganin sa, kuma ya ɗauki 'yan kwanaki kusan tun lokacin da na ga shi wannan bidiyo. Na so a ce na yi tsokaci a kai, ban samu lokaci da zan yi magana a kai ba sai daga bisani. A wanda ku gani shi wannan bidiyo, ba kwa buƙatar in ce zan yi magana ne akan wa. Wala Allah tunaninku ba zai ba ku zan yi magana akan ɗaya daga cikin su waɗannan 'yan wasan Hausa matan ba. Kai tsaye zan yi magana ne akan shi wannan tsoho da yake a tsakiyar su. Na san hankalinku zai ba ku wannan. Kasance su waɗannan ko ma baka faɗi komai akan su ba. Na daidai akwai nau'i, duk da su ma ba yaran mata ba ne ba, amma dai a shekaru na tsufa ba za a iya sa su a cikin jerin manyan mata, ba yara ba za a ce 'yan mata ba. Kuma za ka iya ajiye su a aji na zaurawa ko a waɗanda suka girma aure, ma'ana dai an girma amma ba a san an girma ba. Duka waɗannan ba wacce za ka kira yarinya, ba wacce za ka kira ka ce wata budurwa mai raunin shekaru. Ko wacce ya ci a ce yanzu tana da 'ya'ya a gidan miji, wasu tansu ma ya ci a ce ta ɗauki sirka, ya ci a ce ta auren. Iya dai abin da za a ce ba su kai shekarun furfura da za a iya kallon su a matsayin waɗanda suka takwarkwashe ba. To amma an duba wani ma'aunin aka kwatanta su da 'yan mata da sauran yara waɗanda suke masu jini a jika, a iya kiransu da suna tsofaffin mata. To kuma dai menene wannan tsoho da yake a tsakiyar waɗannan mata, akan shi zan yi magana. Abu na farko, abin da wannan tsoho ya aikata ya ci karo da tarbiyya da mutunci na Bahaushe, ya ci karo da tarbiyya da mutunci na mutum mai shekaru irinsa, ya ci karo da tarbiyya da mutunci na wanda yake ikirarin shi musulmi ne. Abubuwa guda uku nan muka duba gaba ɗaya, wannan mutum ya take su. Ya ci karo da al'ada da tarbiyya da mutunci na ɗan Bahaushe, ya ci karo da tarbiyya da mutunci na wato ko mutum mai shekaru, ya ci karo da tarbiyya da mutunci na musulmi. Bai kamata a ce mutum mai shekarun wannan ba, ba wai ɗan fim ba, ko ma mai a kaddara ba ɗan fina-finan Hausa ba ne ba, a kaddara fina-finan da yake yi irin fina-finan Nollywood ne wanda suke nuna an danna mace kai tsaye misali, suke nuna ayyuka na alfasha wanda ya fi waɗanda 'yan Kannywood suke nunawa. A matsayinsa na wanda yake fito daga cikin kabilar Hausa Fulani, a matsayinsa na wanda ya fito daga cikin al'ummar musulmai, a matsayinsa na wanda ya kai waɗannan shekarun, to ya ci a ce ya yi hankali, ya natsu, ya kiyayi waɗannan miyagun ayyuka, ko da a Nollywood yake ba Kannywood ba. Saboda Nollywood in ka so ka iya kiranta da suna masana'antar fasikai tatattu, waɗanda kasancewar ba musulmai ba ne galibinsu, masu shirya ma ba musulmai ba ne, yankin da suke rayuwa galibinsu ba musulmai ba ne, ya kasance ba su da wata takaitacciyar doka wacce za ta riƙa wato ja musu birki, ta riƙa taka musu linzami daga wasu miyagun ayyukan irin wanda suke aikata. Amma waɗannan albarkacin sun fito daga kabila mafi tsafta a cikin kabilun Najeriya, kabilar Hausa Fulani. Suna jiha mafi tsafta a cikin jihohin arewacin Najeriya, jihar Kano. Sun fito a daga cikin al'ummar musulmai a cikin addini na gaskiya. Hakan yasa society da suke rayuwa, ko da a ce 'yan fina-finan Hausa zukatansu sun fi kusa ga sharri sama da alheri, saboda me? Irin waɗannan wanda ga suna nunawa haka suke so su ga 'ya'yan mutane sun koma, amma suna fakewa da cewa suna so su koyar da tarbiyya ne. To duk da haka, saboda society mu ba zai karɓi kowane iya shege ba, hakan ya sa dole gwamnati ta kafa hukumar tace fina-finai. Wannan hukuma, Allah saka mata da alkhairi, tana iya bakin ƙoƙari wajen taka musu birki da ja musu linzami daga yin abin da zai janyo Allah wadai da tsinuwa a cikin zamantakewar al'ummar musulmai. Wannan kuma ba yana komawa ne ga su 'yan fim ɗin ba, yana komawa ne ga ita kanta gwamnatin jihar Kano, wacce ta kafa wannan hukuma ta kuma tsaya ta jajirce akan cewa dole hukumar ta yi aikin da ya dace. Da wannan muke fata, in har fina-finan Hausa suna da, muna fata wannan hukuma ita ma ta kasancewa za ta daina aiki daga ranar da muke fata an daina fina-finan Hausa a cikin al'umma.
Sai ta koma kuma maimakon hukumar tace fina-finai ta koma hukumar hana fina-finai. Wannan shine abin da muke fata, saboda waɗannan fina-finan ba ƙaramin giɓi bane a tarbiyyar 'ya'yan musulmai, ba ƙaramin wani wawa keken rami ne na halaka aka buɗe 'ya'yan musulmai ba. Wannan ya haɗa da ba ma masu kallon ba, har da su 'yan fim ɗin. Nawa ne waɗanda daga dalilin shigar su fina-finan Hausa, dalilin faɗa wasu cikin wannan harkar, suka zama ga sunan dai ga sunan, wanda la'alla kafin su shiga ba haka suke ba, duk da yake suna ikirarin wasu marasa tarbiyyar dama da rashin tarbiyyar su suke zuwa, amma dai samun dama yana ba ɗan adam komai. To duka dai abin da nake so in yi magana akai, wannan tsoho ga furfura ga shekaru, amma bai duba girmansa da tsufansa ba, bai ji kunyar matansa da 'ya'yansa ba, bai ji kunyar dattawa masu shekaru irin nasa ba, bai ji kunyar wala Allah surukansa ba, dan da wahala a ce wannan bai aure da ɗa namiji ba ma ba 'ya mace ba. Ya shigo tsakanin 'ya'yansa, jikokinsa, ga furfura, abin kunya, yana suna yin irin wannan rawa. Ƙarshe shi ma kasa haƙura ya ɗan taka rawar iskanci, rawar fitsara, rawar da muke ji a ranmu watakila a cikin wannan masana'anta akwai wasu waɗanda dalilin irin waɗannan ayyukan suka daina, wasu masu shekaru waɗanda suka tsare mutuncinsu, waɗanda suke kallon mutuncinsu ya fi komai. A zatonmu shi ma wannan ya kai lokacin da ya kamata ba a ɗauka a sa a midiya ba, in ya ga za a yi ma ya ce a bari. Amma abin takaici sai gashi da shi ake damawa. Ina je masa tsoro idan bai tuba ba ya koma ga Allah. Duk wanda ya kai shekarunsa ya gangaro, ya sani ko bai sani ba, ina jin tsoron kada wannan abin da yake ya mutu ya haɗu da Ubangiji subhanahu wataala ainihin da Allah subhanahu wataala ba zai maraba da shi ba, ainihin da zai iya zuwa ya tarar da fushin Allah da muna nema masa tsarin Allah da ya mutu a haka. Saboda dalilai na Alƙur'ani da hadisi sun riga sun tabbatar da cewa duk mutumin da ya girma, ya kai shekarun girma, shekarun tsufa, bai nutsu ba, yana cikin gagarumin fushin Ubangiji subhanahu wataala. Allah yana cewa: "Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir." Shin ba mu rayar da ku abinda wanda zai wa'azantu zai wa'azantu ba? Ma'ana muka ba ku kuka kai har shekaru 40 a duniya. Duk mutumin da ya kai shekaru 40 aka ce to daga wannan lokacin maganar wasa ta ƙare, hankalinsa ya cika, ƙarfinsa ya cika, kamalarsa ta cika, ya cika cikakken ɗa namiji wanda babu wata tawaya tattare da shi. A wannan kan wannan gaba ne ma Allah ke turo manzanni, saboda a lokacin duk wani abu na yarinta ya ci a ce mutum ya bari. Ya wanda ya haura 40 ya 50, ya wanda ya haura 50 ya 60, ya wanda ya haura haka kuma. Allah ya ce wa ja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Wasu malaman suka ce furfura ake nufi, har furfura ta baibaye ku, amma kuma duk da haka ba ku azantu ba har kuka bari kuka mutu. Wani irin mahaukata ne ku, kuka mutu ba ku tuba? Wanda ya ɗauki wannan shekaru, ya kwashe shekara 20 yana iya shege, ya kwashe shekara 30 yana sheƙe aya, ya kwashe shekaru 40 yana sheƙe aya, har ta kai ga ya kwashe shekara 60 a cikin wannan yanayi, kuma ya zo ya mutu amma kuma bai koma ga Allah ba, har ya kai shekara 70 bai iya tunanin ya tuba ba. Saboda wanda ya riga ya tsufa an cire masa sha'awa sha'awa galibi, sannan in an sa yana da gunto sha'awarsa, galibi zaka tarar in ya ɗanɗana abin da yake sha'awa ba jin daɗin sa kamar yadda masu raunin shekaru suke jin daɗin abin. Idan abinci ne, wala Allah a lokacin ba zai masa daɗi kamar mai ƙananan shekaru ba. In ma matan ne, ba zai ji daɗin mu'amala da ya mace irin yadda mai ƙananan shekaru zai ji daɗin mu'amala da ita ba. Duk wani abu da ka sani bai fiye masa daɗi ba. To a daidai wannan lokacin amma ya kasa haƙura da saɓon Allah, ya tafi yana laliban wannan jin daɗin a cikin haramcin Ubangiji, a lokacin da ya kamata na halaliyar sama a ga yana ja da baya da shi, amma kuma yake zakewa na haramci. Kamar da ya zo a cikin hadisi daga Abi Hurairata radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Thalathatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyama wala yuzakkihim wala yanzuru ilaihim." Nau'i uku na mutane, manzon Allah ya ce Allah ba zai musu magana ba ranar alkiyama, ba zai tsarkake su ba, ma'ana ko zunubansu ba zai yafe musu ba, sannan Allah ba zai dube su ba saboda tsananin fushi, za su yi ta ihu a wutar jahannama, Allah ba zai saurare su ba, ba zai dube su ba. Manzon Allah sai faɗi rukunai guda uku, ya ce wato na ɗayan su shine shaykhun zanin, tsoho mazinaci, na biyun su wa malikun kazzab, sarki makareci, na uku shine wa a'ilu mustakbir, wato talaka mai girman kai. Duka waɗannan guda ukun suna cikin fushin Allah da ranar gobe alƙiyama duk ihun su Allah ba zai saurare su ba. Na farko da aka fara faɗi shine mutumin da ya ɗau shekaru, ya girma, ya yi furfura, ya tsufa, a lokacin da za a ce masa kaka, a irin wannan lokacin da ya kamata a darata shi, a lokacin ya zama mutumin banza, ya zama fitanannen mazinaci, yau da 'yar wannan, gobe da 'yar waccan, shine shaykhun zanin, tsoho mazinaci. Shi kuma na biyun ailun musta wannan malikun kazzab, sarki ne makareci, ma'ana in zai magana da mabiyansa zai musu ƙarya, zai ce yayi aiki kuma bai ba.
Zai ce sun yi kawo ƙarshen matsalar tsaro, kuma ƙarya yake yi. Za mu muku kaza alƙawari, amma ƙarya yake. Shine malikun kazzab. Na ukun kuma ailun mustakbir, ga talauci amma kuma ya sa fankama ba a isa ba, alhalin shine wanda bai isa ba. Duka waɗannan guda ukun Allah ya faɗi hukuncin su ne a lahira. Sun yi tarayya a cikin fashin Allah da ma ko duban su Allah ba zai saurare su ba. To amma a nan duniya duka waɗannan guda ukun sun zama darasi da misali ga dukkan wanda Allah ya bashi dama ta ya ƙauracewa wani zunubi. Allah ya kawo masa wata dama, amma kuma ya ƙauracewa wannan zunubin har lokaci ya ƙure masa. Na farkon su, mutumin da Allah ya bashi shekaru. Duk mutumin da Allah ya bashi shekaru, ya kai shekaru na tsufa, amma kuma bai tuba ba har ya bari ya mutu, wani irin sakarci ne wannan? A lokacin da ba zai ji daɗin abin duniya ba, kamata ya miƙa wuya ga Allah, amma a lokacin ya ƙara rakana, ya ƙara karkata ga duniya. Akai akai ya bi Allah, ya ƙi bin Allah, ya zama fasiki. Wannan shine janyo masa fushin Ubangiji subhanahu wataala, domin Allah ya bashi damar tuba. Damar tuba shine an bashi long time, an bashi tsawon kwana, tsawon kwanan da zai yiwu a cikin wannan lokacin in ma daɗi ne yasa yake wannan zunubin, ya ci a ce ya daina jin daɗin zunubin, ya ji ma ko na halaliyarsa wannan abin ba bai dame shi ba. Amma duk da haka yana ci gaba da wannan zunubin, sai ya zamanto ba ma jin daɗin abin ba ne kawai, wato tsantsar jarima ce da san dole sai ya saba wa Allah. Kaga an bashi dama shi yaki yayin da aka bashi tsawon kwana. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce, wato inna Allah a'zara abdan akhara ajalahu hatta balaga 60 sana. Allah ya yi uzuri ga mutumin da Allah ya jinkirta masa kwana har sai da ya kai shekaru 60. Allah ya baka tsawon kwana haka kai shekaru 60 a duniya, to Allah ya game maka uzuri. Duk wani zunubi da tambele ya kamata a ce ka kaurace masa, ya kamata ka koma ga Allah. To idan mutum ya ki amfani da wannan damar, to sai kuma ya fada cikin wancan fushi da muka ambata. Shi kuma na biyu, malikun kazzab, sarki ne shi ma an ba shi damar da ba zai yi ƙarya ba. Shine inda yana jin tsoron wani zai yi ƙarya dan kan wani ya cuce shi, to zuwa yake tsoro? Shine mai zartarwa, shine mai faɗa aji, shine mai kalma a bazzartarwa, wanda in ya umarni dole za a bi, shine al'amirun nahi, mai cewa a yi, shine mai cewa a bari. Amma tare da haka yake ƙarya. Allah ba shi possibility, ya ba shi dama ta ba zai yi ƙaryar ba, sai dai ma shi ai masa ƙarya. Amma adadin haka, mai ake cewa, akasin haka, sai gashi shi yake yin ƙarya. Me janyo yin ƙaryar? Shine rashin adalcinsa. Yazo yana muku ƙaryar cewa yayi aiki kuma bai ba. Yazo yana muku ƙaryar cewa ya kawo tsaro kuma bai kawo tsaro ba. Yazo yana muku ƙaryar cewa za mu yi muku kaza kuma ƙarya yake. To shi ma wannan tunda an bashi damar da zai zama mai gaskiya ya ƙi yadda, saboda me? Dole sai yayi zalunci. Domin galibi shugabannin da suke yin ƙarya su ce sun yi aiki ba su yi ba dan su sace kuɗin, zaka tara kuma wannan shugabanci da Allah ya ba su, ya ba su damar duk abin da suke buƙata na abin duniya. Kawai zalunci ne da ɗagawa, dole dole sai sun saba Allah, sai su zalunci talakawa, su riƙa yin ƙarya cewa sun yi aiki ba su yi ba, su sace kuɗaɗen talakawa. To wannan su ma sun ki aiki da damar da Allah ya ba su, wuta za su tafi, suna cikin fushin Allah. Na ukun su shine ailul mustakbir. Idan dukiya ce take sa wani mutum ɗagawa, in da ya yi kuɗi shi wannan talaka, shi yasa da yake fankama, to yanzu Allah ya ƙwace dukiyar, ya dawo talaka, ya ci a ci, ya daina girman kai. Tun daga shi Allah ya bashi damar dainawa, shine karɓe ta arzikin da zai girman kan, amma ya ƙi ya daina, ya ƙi ya daina. Ko kuwa idan wani mai girman kai yana girman kai ne saboda yana jin yana da abin duniya, to shi Allah ya masa rahama, ya masa wata baiwa da ni'ima ta hanyar kin bashi wannan dukiya dan kada ya halaka. Allah ya bashi a matsayinsa na talaka dan ya kankan da kai, amma duk da haka ya kankan da kai ga Allah, yake girman kai, yaya kuma in ya samu abin duniya? To kaga duka waɗannan guda ukun sun samu dama. Shi wancan ya samu dama ta shekaru na ya daina alfasha, fasikanci, bai daina ba har ya je fushin Allah ya faɗa masa. Wannan ya samu dama ta mulki ya daina ƙarya, bai daina ba, saboda rashin adalci ya tafi yana ƙarya. Maimakon shi ai ƙarya dan ana jin tsoron sa, shi yake yin ƙarya dan yana jin tsoron mutane saboda bai musu aiki ba. Shi ma yake aiki da damar sa, fushin Allah ya faɗa masa. Shi kuma wannan idan dukiya ce take sa ɗagawa, Allah ba shi dama ta ba zai ɗagawa ba, shine Allah ya shi talaka, ya ba shi damar tawadu'u, tawari'u da da kai, amma ya ƙi. To duka kaga waɗannan hadisan sun zama wato zakaran gwajin dafi, sun zama misali ga dukkan wanda yake aikata wani zunubi, aka ba shi dama ta ya bar wannan zunubin, ya ƙi bari har lokaci ya ƙure mai, har ma ta kai ga ya mutu. To shi ma wannan yana cikin babbar matsala. To bisa wannan da na waɗannan nasoshi da na kawo, nake ganin wannan tsoho da ya shiga tsakanin waɗannan mata, ban ce mazinaci ba ne, ban faɗa ba, tunda ba wa mutum hukunci da abin da ba gani ba. Amma wannan hadisi da muka kawo ko wayannan nasoshi da muka kawo za su gaskata akan shi ta fuskar Irin waɗannan abubuwa na ƙarancin mutunci da ya fito yana aikatawa. Shiga cikin sa'annin 'ya'yanka, jikokinka, kuna rawar da ta saɓawa addininka, ta saɓawa al'adarka. Haka lokaci yayi da ya kamata ka tuba, ka kiyaye irin waɗannan abubuwan, ka ja mutuncinka, ka zama mutumin kirki, ka je ka mai da kanka dattijo, domin makomarka a nan duniya ta zama mai kyau, kai kyakkyawan ƙarshe, da makomarka a lahira ta kyau, don kuma tsare mutunci da darajar 'ya'yanka. Idan a yau 'ya'yanka ba su iya hantarar ka ba saboda irin tarbiyyar da kai musu kenan, suna kallon haka a matsayin wayewa, ka sani cewa za su yi shekaru nan gaba. Baka sani ba, 'ya'yanka wani zai iya fitowa ɗan takarar gwamnan jihar ka ko ma shugaban ƙasa. Zaka sa ɗauko bidiyon ka a nuna ce baban su ne wannan. Da haka yana wa wannan mutum nasiha da ban san sunansa ba, amma dai ɗan fina-finan Hausa ne. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi ikon karɓar nasiha ta, ya duba ya gani, ya duba kimar shekarun da Allah ya bashi, ya gyara. Galibi abin da yake janyo irin wannan masifar shine za ga mutum ya girma kuma bai san ya girma ba. Za ga mutum ya girma amma ya ƙi daina wani irin waɗannan abubuwan. Saboda me? Ya bari zuciyarsa ta yi datti. Sai ta wannan zuciya kamar gilas take, idan ana ɗiga mata baƙin abu daura take. Da a buɗe take, bayan datti ya yawa sai ta rufe, sannan ta juye. Sai a waye gari kaga mutum yana kallon abu mara kyau a mai kyau, yana ganin mummuna a kyakkyawa, kyakkyawa a mummuna. Kamar misalin mara lafiya ne, ka bashi abu mai zaƙi sai ɗanɗana ya ce ɗaci. Ko wanda ya sha guba, ya sha mai ake cewa abin ma ya ƙwaƙwalwarsa ta juye, sai ya ɗauki ruwan kwata ya sha, yana da san daɗi yake ji. Wala Allah ka bashi lemo mai sanyi mai zaƙi ya zubar, ya ce ba zai masa daɗi ba, saboda tunaninsa ya juye, tunaninsa ya gurɓace. To haka zunubi yake rungumar zuciya, ya kama zuciya mutum har ya kai lokacin da bai dace ma ya yi ba, amma duk da haka sai ya riƙa jin daɗin abin. Lokacin da ma bai kamata ya ji daɗin abin ba, amma shi ɗin yana sa yana jin lazza ta wahumiya, wato jin daɗi na wahami, amma ba jin daɗi ba ne ba. Har a waye gari mutum yaral ma'rufa munkaran wa yaral munkara ma'rufa, yana kallon aikin alheri a matsayin shine mummunan abu, yana kallon aikin sharri a matsayin kyakkyawan abu. To haka shu'umancin zunubi yake da tasirinsa akan zuciya. Da haka wanda aka jarraba da irin wannan sai ya yawaita istighfari tare da roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi istiqama, ya bashi daidaito tun gabanin ajali ya riske shi. Dukan mu masu kuskure ne, dukan masu laifi ne. Muna roƙon Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyara abin da muke na ba daidai ba. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.